Karfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shugaban majalisar sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, bayan ziyarar da ya kai filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai 'yan lokuta bayan harin da aka kai wurin, ya zargi shugabannin ƙasashen Faransa a Benin da kuma Cote d'Ivoire da ɗaukar nauyin wannan harin. Za ku ji kuma cewa a Najeriya ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra ta zargi gwamnan jiha Anambra Charles Soludo. Muna ɗauke da labaran wasanni. Ga labaran yadda muka same su, musoma da Jamhuriyar Nijar, inda yayin da mahukuntan ƙasar ke ci gaba da bincike dangane da harin da 'yan ta'adda suka kai a filin sauka da tashin jiragen saman birnin Yamai a daren Laraba zuwa wayewar garin jiya Alhamis, babban abin tambaya shine yadda maharan suka yi nasarar shiga Yamai ɗauke da manyan makamai har suka kai hari kan filin sauka da tashin jiragen sama na wannan birni. To sai dai masani tsaro Abbas Mummuni ya ce babu wani abin mamaki dangane da haka, domin kuwa irin waɗannan ƙungiyoyi na amfani da hanyoyi daban-daban ne wajen gudanar da ayyukansu.
Su musamman 'yan ta'adda, duk inda suke suna aiki ne da abin da ake ce ma idon gari. To kamun su kai hari duka suna dabarun da za su yi cewa da tabbas akwai waɗansu mutane irin su kamar irin su da ke cikin gari tare da mu, suna cin abincin da muke ci, irin kayan suke sawa. A su ma waɗanda sun kai hari ɗin jiya, akasari in kun diba hotunan da an ka watsa social media, kuna ga ai kayan sojawa gare su, shine ake ce ma a turanci ferbidi, kamar ɓadda sau su iya su wuce, musamman suna iya wucewa wuraren da yawa tunda sun yi amfani da mota. Za a tsammanin ai sojawa ne masu faturi cikin gari, lungu-lungu, anguwa-anguwa. Abin da ya kamata a gane da cewa tabbas sojawanmu ba su yi ba sakaki, saboda yayin da abun ya fara yana fara sojawa kuma sun ka tai filin daga, kuma an ka ciyo kan abun ya tsaya cikin airport din, kuma a ciki an ka durƙushe su.
Abbas Mummuni kenan, wani mai sharhi kan lamuran tsaro. A daidai lokacin kuma shugaban majalisar sojan ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya kai ziyara filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai a jiya Alhamis ɗin, ya yaba da jan ƙoƙarin dakarun ƙasar tare da haɗin gwiwar sojojin Rasha kan taimakon da suka bayar a lokacin harin da aka kai wannan wuri. Kuma ya zargi shugabannin Faransa Emmanuel Macron da Jamhuriyar Benin Patrice Talon da Cote d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara da ɗaukar nauyin harin da aka kai. A wannan harin dai da aka kai filin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai, lamarin ya yi sanadiyar raunata sojojin Nijar guda huɗu, inda dakarun aka kuma kashe dakaru kusan 20 tare da kama wasu 11. Gwamnatin Burkina Faso ta rusa dukkan jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyi a ƙasar a hukumance, kamar yadda sanarwa wadda ta biyo bayan taron majalisar ministoci a jiya Alhamis. Hukumi sun gabatar da wannan shawara a matsayin babban mataki a sake gina ƙasar a cikin tsarin sauyi da ake yi tun bayan juyin mulki na shekarar 2022. Majalisar ministocin Burkina Faso ta ba da hujjar wannan shawara ta hanyar ambata yawaitar jam'iyyun siyasa waɗanda take ɗaukar alhakin wuce su ko ɗaukar nauyi kenan da suka haifar da rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan ƙasar da kuma raunana tsarin zamantakewa. A tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra ta zargi gwamnan jihar Anambra Charles Soludo da shirin yin zagon ƙasa ga abin da ta kira gwagwarmayar lumana da take yi don samun ƙasa mai cin gashin kanta, biyo bayan wasu kalamai da gwamnan ya yi a kan batun zaman gida na dole da ta buƙaci a yi a duk ranar Litinin. Gwamnan Soludo dai ya yi gargaɗi a kan ci gaba da rufe shaguna da wasu 'yan kasuwa ke yi a duk ranar Litinin sakamakon umarnin ƙungiyar ta IPOB, cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci hakan ba. Ga kaɗan daga cikin kalaman gwamnan Soludo.
Muna yi wa abin da muke yi kallo a matsayin wata gagarumar gwagwarmayar ceto makomar jihar Anambra. Ina da yardar al'umma. Kimanin kashi 80 na al'ummar wannan jihar sun ba mu amanar kula da jin daɗin su tare da ba su kariya, kuma za mu yi tsayuwar gwamin jaki domin tabbatar da haka a kulle yaumi. Anambra tana farfadowa. Mun tabbatar da tsaron Anambra, mun tsaurara tsaro. Mun yi bikin Kirsimeti mafi armashi a 'yan makonnin baya. Mutane da dama sun koma gida. An buɗe dukkanin kasuwanni, har da ranakun Litinin da ma Lahadi. Abin mamaki ma shine an buɗe babbar kasuwa a duk ranakun Litinin na lokacin bukukuwan Kirsimeti. Amma bayan haka sai aka sake rufe kasuwar.
Lallai akwai wani abu, ba batun zaman gida dole ba ne. An kawo ƙarshen zaman gida dole fiye da shekaru 2 da suka wuce.
Sit at home ended more than 2 years ago.
Fasara kalaman gwamna Soludo kenan. Shugaban Chad Muhammad Idris Deby ya kai ziyara ƙasar Faransa, inda a jiya birnin Paris samu ganawa da Emmanuel Macron a fadarsa ta Elysee. Wannan ziyara da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake cika shekara ɗaya cir da Chadi ta kashe hulɗar tsaro da aikin su da a ɓangaren da ya shafi ayyukan soja tsakaninta da Faransa.